Babangida Mafaka, ga ka a wannan taro mai albarka na da'irar sha'iran Annabi. Ya kaga yanayin taron, sannan kuma me matsayinka a cikin wannan taron, ko kuma in ce a wannan tafiyar?
To alhamdulillahi, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Da farko dai matsayina a wannan waje, ni ma ɗaya ne daga cikin sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yanda wannan taro ya kasance abu ne wanda duk duniyar musulunci, duk inda musulmi yake a duniya, zai yi alfahari da yanayin yanda taro ya kasance cikin tsari da kulawa da kuma ba da haɗin kai da dukkanin mutanen da suka zo wajen wannan taro. Taro ya yi daidai, babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Ubangiji da ya ara mana lokaci da kuma damar wakanar da shi.
Kai tsaye duk wanda ya san waye Malam Babangida Mafaka ya san sha'iri ne wanda ya tafi da kasidinsa gaba ɗaya suka karkata akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ga kasidar sha'iran Annabi ta wannan shekara, ita ma ta karkata ne akan Ahlul Baiti. Ban sani ba ko Malam Babangida Mafaka ya samu wani dalili da yasa aka yi hakan.
Alhamdulillah. To magana ta gaskiya, dalilin da yasa aka yi ban sani ba, amma ba na yi matuƙar farin ciki mai matuƙar tasiri samun labarin cewa ga karin maudu'in da aka fitar, saboda na san Allah ya sa haske a cikin zukatan da suka fitar da wannan karin. An nemi a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halacci kamar yanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana umarni. To don haka ina wani gari ma da na ji karin nan an fitar da shi, na taso na garzayo na dawo. Ta karin Hausa da karin magana Hausa da Malam Bahaushe yake cewa abu namu maganin a kwaɓe mu. Tunda aka zo bigire na Ahlul Baiti, to dole duk inda muke mu ma mu fito dama kuma mu ba da gudunmuwar mu dai da ƙarfin mu da jikin mu da lafiyar mu da duk abin da za mu iya.
Duba da yanda yanayi ya kasance yanzu, misali kamar yanzu idan mutumin da ya fito da wani abu wanda ya shafi Ahlul Baiti, sai wasu al'umma su rinƙa masa wani kallo. To a wannan lokacin sai ga wata da'ira wadda ita kuma ta haɗa kowane ɓangare, sai ta fito ta ce za ta yi kasida, amma kasidar nan kuma ta nufi Ahlul Baiti ne. Ya kake ganin karɓuwar ita wannan kasidar ga al'umma?
To alhamdulillah, abin da na yarda da shi, Allah shi ke da lokaci kuma shi ke da zamani. Hatta wannan jin wannan da'irar da ta ji ta zo ta yi wannan aikin, lokaci ne ya zo. Kuma kamar magana ta da na faɗa ta baya, hasken da na ce hasken aka sa a cikin da'irar, lokaci ne. Wannan lokaci ne na Ahlul Baiti. Za a iya rufe komai, amma in lokacin da Allah ya yi na bayyanarsa sai ya yi, sai ya yi. To don haka babu makawa, wannan abu ne mai matuƙar
Malam Babangida Mafaka, kafin mu yi sallama da kai, muna so mu ji baitinka na ita wannan kasida mai albarka wadda aka yi ta domin ahlul baitin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah sarki mala ambasada. To ban sani ba ko zan iya tunawa, amma dai
Ai Malam Babangida, ko ba za ka tuna ba sai ka kago shi. Ai Allah ya ba ku, kuma gidanku ne.
Ka san abubuwa da yawa. Amshi dan yi man amshi, bibi in ci. Dan yi man amshi.
Amshin sha'iran Annabi ne, masu san Annabi ne, masu kishin nasa ne.
Abin abba wallahi da
To ai ba za mu sake ka ba sai ka ɗauko ko guda ɗaya ne a cikin taka kai mana, ko da baiti biyu ne.
To yau
Ai shine za a san muna tare da Malam Babangida Mafaka.
Aya ahalittuka masu ikon saukewa da ɗorawa. Aya shirafa wa alin nubuwa da ku aka saba yafewa. Idan kuka so ma Allah ya so mu, idan kuka ƙi mu taɓewa. Ga wani zamani za ya sanya masoya umma ruɗewa. A ce me da'awa kanku shine bai da tufa ta sanyawa. Ga wani ma sharifi ne kuma babu tuwo na tuƙawa. Masu yabo suna yin ƙasidar babu kuɗi na dokawa. Bayan kuma jin ƙasidin kuke hana zamanin murushewa. Don girman Imam Ali kakan kakannin ku sufaye. Don darajar Imam Hassan da ya yi haƙuri da mugaye. Don matsayin Imam Hussein da ya bar wa aƙila ‘ya'yaye. Sharifai don Muhammadu Rasulillahi kuma na alfarma. Ku da kuke wadatar da mai dama balle marar dama.
Insha Allah. Malam Babangida, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya nake, Allah ya ninka sutura.